وأيهم حقن الدماء.
ويقاتلون عن الرذيلة يرخصون لها الدماء، ويحز بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء، ويحز بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء، ويحز بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء. ويحز بعضهم رقاب البعض شوقا واشتهاء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. وبعد، A yi haƙuri, akwai wasu abubuwa da nake ɗan gwaggwadawa ne. Bari mu gani. Wannan mutumin ya yi maganar da ya kamata ta zama matashiyar da za mu ba shi amsa, duk da wannan zan sa a goge shi. Akwai abin da nake gwadawa ne in gani, amma bari mu saurare shi.
A wani hadisi za mu karanta yau cikin Turmuzi. Ɗauko mana Turmuzi. Ka san abin da hadisin ya ce? Cewa duk matar da ta sa turare ya fassara kama karya. Shi yasa yanzu za a sa malaman ku su fassara muku, kuma sai da nemo malami shidda. Malam Allah ga Turmuzi. Ya fito? Ga sunan Turmuzi an gashi. Abin da aka faɗa a cikin sunan Turmuzi, wai duk matar da ta sa turare sai ta fita aka ji ƙanshin wannan turaren, to hukuncin ta ɗaya da wanda ya zina. Wannan wai ƙanshin turaren da aka ji sai aka ce zina ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba ma hukunci ɗaya da wanda ya zina ba, sha aka yi zina ta kawai. Ka tuna ayoyin Qur'ani da suka yi magana akan duk wanda ya kazahin zina fa. Bulala 80 aka ce. To yanzu shi sunan Turmuzi an yi bulala 80 ɗin ba ta haushi ba, dan ya ce duk matar da ta sa turare zina ta yi. Kahin in fassara ba sa malamin ku ya fassara. Ina fata an gane.
Shine hujja.
Shine hujja. Azaran ba gashi.
Duk matar da ta sa turare ta fitar gidan manzon Allah ya ce mazinaciya ce. Wallahi da nassin hadisi ya kan manzon Allah ya hukuncin ta za a rubuta mata hukuncin kamar tana zina.
Da budurwa da bazawara da mata aure duka sa turare su fita waje da shi bai kamata. Ayyukan mar'atin kowace mace wacce ta fesa turare amarrat ala ta wuce ta kusa da wasu mutane da ya ji riha don su ji kamshin turaren. Fa hiya wannan hukuncin ta kamar mai zina ce ko karuwa.
Manzo Allah ya ce duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mazaje wai don su ji kanshinta, ko da ta sa ba don su ji kanshin ba, wannan mata mazinaciya ce. Ana cewa za a rubuta mata laifi na mazinaciya ke. Turaren ki ki gwangwaza shi a cikin gidanki, mai gidanki ya ji, kar ki bari ya ji ɗoyin hammata ko warin mara.
Turare ya halatta da namiji da mace duk ana buƙatar su sa turare. Turare yana sa ƙanshi, yana sa ƙanshin tufafi, abu ne mai kyau. Amma an hana mace ta sa turare a fita don maza su ji ƙanshin turare. Shi ne kawai.
Kun ji malamai guda shida? To su ma fassara kama kare ce suka yi. To yanzu dan Allah ina so in ji, shin wannan abu da wace aya ya kama?
Kaga da yake yadda ake faɗa in ana cewa Kala Katan, ɗauka yake kaman ya gane karatu, kuma ba abin da ya gane, bai gane komai ba. Akwai wasu hadisan ma irin wannan wanda shi bai sani ba, ya bari ya gama sai mu ƙara mai gobe ya kawo. Amma ku bar shi ya ji. In an lura da maganganun da ya kawo da na Malam Jafar da na Malam Albani da na Malam Abdullah Gadon Ƙaya da na Sheikh Daurawa, abin da fa ake magana kaga yasa Annabi ya hana cewa kada a yi, cewa duk matar da za ta fita take sa turare mazinaciya ce, i'tibaru ma sai kunu ne, lura da abin da zai kasance nan gaba. Ku tambaye shi lokacin da Annabi Nuhu ya tashi yin addu'a a ƙarshe a cikin suratu Nuhu, ai Annabi Nuhu ya faɗa cikin addu'ar da ya yi ga mutanen shi sanda zai musu ainihin wato addu'a a ƙarshen suratu Nuhu, ai cewa ya rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara, sai ce innaka in tadharhu, Allah in ka ƙyale su idulli ibadaka, za su batar da bayanka, wala yalidu, ba za su haifi kowa ba illa fajiran kafara, sai fajiri kafiri. To tambaya, sanda ake haifar yaro ya zo ƙarami tun yana jinjiri, dama yana zuwa kafiri fajiri ne? Ku tambaye shi, yana zuwa kafiri fajiri ne? Me yasa aka ce wala yalidu, ba za su haifi kowa ba illa fajiran kafara? Itibaru ma sai kunu ne, lura da abin da zai kasance nan gaba, environment ɗin haka yake, yaran ko an haife su lafiya ƙalau, nan gaba yadda suka taso suka samu wannan environment ɗin, su ma sai sun zama kafiran fajiran. To da Annabi ya hana ya ce mace in za ta fita kar ta sa turare, itibaru ma sai kunu ne, lura da abin da zai faru nan gaba. Idan mace bata bari ba, ya zamanto ɗabi'arta ta sa turare da za ta fita wanda zai janyo ƙanshin hankulan mutane, to tun mutanen kirki na ji suna kauce mata, wata rana dole mutanen banza fajirai sai sun shigo rayuwarta, abin da Annabi ya faɗa ɗin zai faru da ita sai ya faru. Shi ne fa hadisin abin da ake nufi. Sannan ƙa'ida ta biyu, asali mai dalilin da yasa Allah ya hana muminai zama da mata ce kar su kalli abu kallo wannan ba saboda kallo na kaiwa zuwa ga hanyar abin da aka hana ba ne tun daga farkon Allah ya datsa ba. Amma kaga da yake kidahumi ne, astaghfirullah alazim, shi da yake karatun kawai karanta yake ba gane yake ba, sai yake cewa wai da wata aya ta kama da Allah madaukakin sarki yake cewa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyarku. Idan mutum ya balaga, ai ce masa maraya itibaru ma kana ne, lura da abin da ya kasance ne a baya. To bai san waɗannan ƙa'idojin na karatu ba, bai sani ba. Saboda haka kuma wannan abin da Annabi ya faɗa waƙi, ku duba ku gani, duk matar da ya zamanto in za ta faɗi ɗabi'arta ta fesa turare mai ƙanshin da za ta zo gittawa, dukkan mazaje sun ji sai turaren ya ɗauki hankalinsu. Dan Allah daga ƙarshe abin yana zama mata musiba ko bai zama mata musiba? Saboda akwai mazajen da suke fajiran da in suka shigo rayuwar mace, saboda istidraji da Allah ya musu akan fajirci, zaka ga mace ko mutu ne kirki ce zai yi wahala ba su kai kanta ba. Shine fa abin da ake magana fa. Amma bari mu ji, ku ji shi zuwa ƙarshe.
Ce wai dan ta sa turare kawai da ta fita wai shikenan ya zama zina. To yanzu ita ma kuma wadda ta je ta yi zina fa, ita ma hukuncin ta ɗaya da wanda ya sa turare kenan. Abin da ya ɗaya ne kenan, da sa turare da zina abu ɗaya ne. Turare fa kawai a sa turare shikenan a wuce a jikin shi.
Kaga bai gane cewa itibaru ma sai kunu ba ne, lura da abin da zai kasance nan gaba. In bata sa ba za ta daina sa ba za ta kai wannan matakin. Shi yasa tun a farko Annabi ya hana. To bari mu ƙara maka da wasu hadisan waɗanda baka sani ba, dan da ka san su da ka haɗa da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ya ce kutiba ala ibn adama nasibuhu min az-zina. An rubuta wa ɗan adam rabansa na zina.
Sai ya ce mudriku zalika la mahala, kuma sai ya riski wannan babu makawa. Sai ya ce fal ainani, idanu guda biyu na zina huma an nazru, suna da zina ta kallo. Hada da wannan. Sai ya ce wal udhnani, kunnuwa zinahuma as-sam'u, suna da zina shine saurare. Hada da wannan. Sai ya ce wal lisanu, harshe zinahuma al-kalam, yana da zina shine zance. Hada da wannan. Sai manzo Allah ya ce wal zina wal yadanu zinahuma al-batsh, kuma hannu zinarsa shine tabawa. Hada da wannan. Sai ya ce wal rajulu zinaha al-khuta, ita kuma zina kafa zinarta shine takawa. Sai annabi ya ce wal qalbu ya hawa wa yatamanna, zuciya yana so yana guri, wa yusaddiqu dhalika al fardu wa yukadibuhu, amma daga ƙarshe zuciya shi zai gasgata haka ko ya ƙaryata. Eh, kaga da aka tashi sai annabi ya fara daga ido, saboda me? Shine farkon wanda ke fara hango matsala. Daga ido ya kalla me zai faru, kunne ya saurara ta hanyar me za a ce wajen fira, baki zai yi magana, daga nan hannu zai ji ya kamata ya taɓa, daga nan ƙafa za ta tashi ta tattaka ina za a haɗu. Idan an haɗu zuciya yana so yana guri. To daga ƙarshe annabi ya ce wa yusaddiqu dhalika al-fardu wa yukadhibuhu, farji shi zai gasgata haka ko ya ƙaryata haka. To mun haɗa maka da wannan tunda baka sani ba, mun ƙara maka da wannan. Sannan a duba a gani, mace a ce ta sa turare a gidan mijinta, kowane iri ne, ba ta da ƙa'ida. A ce in za ta fita kar ta sa, shi ma ba kowanne ba, mai ƙanshin da zai ɗauki hankalin mazaje wasu. Tsakaninku da Allah, yin wannan tsare mutuncin mata ne ko ba tsare mutuncin mata ba ne? Ita ce fa maganar da ake yi fa. Amma kaga saboda ƙiyayyarsa da sunnar Manzon Allah sai ya ɗauko wannan, bai ma gane hadisin me yake nufi ba, me yake karantarwa, me yake hazzara mata dangane da shi. Amma bari mu ji shi ta'aliƙin da yake.
Sai dai ta wuce tana wari ko bai ake nufi?
Kadi.
Eh?
Kuma ana nan ana ta sa.
Inna lillahi. To ita mace ba ta da ma ikon ta sana'a turare kenan.
Ƙwarai ko. A'a, ba yi ba.
A duniya sai ka rasa yadda aka yi ma abun ya haɗu. Ina suka yi kama? Yau da ta aka yi runguma sai a ce to ai an kusa yanzu na dama Allah ce wala ta karabu zina, ko ba haka ba? Amma wai sa turare kawai da ta sa turare ta fita shikenan ya zama zina.
To runguma ai kallo ba runguma ba ne. Amma a tambaye ka, Qur'ani ya ce kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Me yasa aka alakanta kallo da kiyaye farji? Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Me yasa aka alakanta kallo da kiyaye farji? A tambaye ka dan Kala Kato maji daɗin anna. Eh? Yadda kallon ke iya kaiwa zuwa ga ɓanna, haka sa turaren ke iya kaiwa zuwa ga ɓanna, shi yasa manzon Allah ya hana. Amma bari ku ji shi, ku ci gaba da jin shi ku ji.
Abin ya yi tsauri.
Ga yana a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne na 2786 cewa wal mar'atu idza staqarat famarrat bil majlisi, ya ce fa hiya zaniya. Ko da gashi nan duk malamai sun karanta hadisin duk kun ji ko cewa duk matar da ta sa turare ta fita, wai in maza suka ji kamshin nan to ta yi zina.
To kaga abin da bai gane ba shine abin da muka faɗa. Eh? Akan kawo madi da ma'anan mudari'i. Yana karanta Qur'ani, yana fassara Qur'ani, kwata-kwata ba gane Qur'anin yake ba. Ku tambaye shi lokacin da Annabi Isa sanda mamar shi ta zo ta haife shi, da Allah ya ce fa atat bihi qaumaha tahmiluhu, da ta zo da Annabi Isa tana ɗauke da shi, aka yi wuta a kanta kaza kaza har zuwa ƙarshe, da Annabi Isa ya tashi zai yi magana, aya ce qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Sai ya ce ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi. A ran da Annabi Isa ya zo duniya, a ranar kuma yake riƙe da littafin da Allah ya bashi, a rana aka fara mai wahayi? Ko a'a wannan madi ne da ma'anan mudari'i? Kaga ataniyar kitaba, Allah ba ya bashi littafin ba ne a ran da ya zo har mala'ika ya zo aka fara mai wahayi, Ga kuma littafin Injila a hannun shi. A'a, wannan madi ne da ma'anan mudari'i. Ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi da ma'anar zai bani littafi nan gaba. To haka hadisin yake cewa fahiya zaniya ko faqad zanat madi ne da ma'anan mudari'i. Sai aka nuna maka cewa in bata bari ba, tabbas abin nan gaba sai ya faru ta wannan hanyar, sai aka kawo shi. Yanzu da ni da kai, shin an tashi alkiyama ne? Amma me yasa Allah ke ba mu labari har ya ce mana waja'a rabbuka, Allah ya zo, wal mala'ik wal mala'ik wal waja'a rabbuka wal menene, waji ayyuma idin bi jahannam, waja'a rabbuka wal mala'ikatu saffan saffa. Kaga za a zo da mala'iku da Allah subhanahu wata'ala sahu sahu. Eh, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce haka? Me yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce haka? Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ka gani? Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Tunda ka san bibiya suke yi, da zarar sun ji irin wannan kuskuren shikenan sai su ɗauka, sai su daɗe, sai su yi waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To shin Allah ya riga ya zo da mala'iku sahu sahu ne, ko itibaru ma sai kunu ne? Sai aka kawo shi da sigar madi da ma'anan amma nuna maka abin ya riga ya faru, ya ma faru, ya wuce, saboda tabbas ya faru. Shine ma'anan abu ko? To shine abin da hadisin yake nufi. Ba ana nufin cewa nan take ba ta yi zina.
Ba ci aka yi kamar wanda ta zina ba, kawai ci aka yi zaniya ta yi mazinaciya ce. Haba jama'a, haba jama'a. Don Allah yanzu wani abun kai kana jira ma sai na karyata maka shi. Sai na ce ƙarya ne. Yanzu wannan he kun jira wannan hadisi na ce ƙarya aka yi annabi. Annabi ya za ya faɗi wannan magana? Annabi shi ya kawo aya da cewa fa duk wanda ya zina to sai an zo da shaidu huɗu. Annabi ya kawo aya. Kuma in mutum ma ya zo ya huɗu ya ce wance ta yi zina, sai aka ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, dan mi bai zo da shaidu huɗu ba? Sai ya ce fa iz lam yatu bi shuhada'i, in ba su zo da shaidu huɗu ba, fa ulaika inda Allah hum kadhibun, a wurin Allah makareta ne. Zinai ko an yi ta in baka zo da shaidu huɗu ba ƙarya ne. To wannan kuma turare kawai aka sa sai aka ce zina ce. Habba jama'a, habba jama'a. Shiri ne kawai a sanyo tatsuniya da sunan addini, dole mu mangare irin wannan magana.
Gaskiya ne.
Ina
Kaga shi yasa kaga da ya ce shiri ne wannan, kaga da gaba da gaba ake magana da shi, da yayi mamakin irin amsar da za a bashi. Saboda haka kaga mun ce daga cikin jahilcin da yake da sunan fassara Qur'ani da Qur'ani, bai san cewa ba a Qur'ani hatta madi yana zuwa da ma'anar mudari'i, mudari'i ya zo da ma'anar madi, bai sani ba. Ga misali mun ba Annabi Isa ya ce ataniyal kitaba, in ka ce da ma'anan har an ba shi littafin ne, to kenan radda Annabi Isa ya zo duniya, ranar mala'ika ya fara mai wahayi, ranan aka ba shi Linjila, ga ta riƙe a hannun shi ya taho da ita. Saboda haka madi ne da ma'anan mudari'i, shine cewa fahiya ko faqad zanat. To wannan yana nufin cewa wato i'tibaru ma sai kunu ne, lura da abin da sai ya kasance ne nan gaba. Shine dalilin da yasa aka kawo shi wato da wannan siga ɗin. Amma kaga da yake idahumi ne, sai ya zo yi ma hadisin wannan fasara. Bari mu bar shi mu ci gaba da ji.
Domin yanzu ku zo cikin masallaci kawai ka zo zowa a karantar da kai addinin Allah, kawai sai a miƙe ana gaya maka wannan magana. Wannan abu cikin littafin yake nasu. Kawai shi kenan sai a zo ana karanta maka wannan, me ya amfani abu? Shi yasa kaga ai su malaman da rubar suke tafiya, don wannan abun bai yi kama da hankali ma ya ɗauke shi ba. Da rubar suke tafiya. Shi yasa ko mai mulki in ya suke zama duk su ne gindin shi harkokin.
To kani wai bai ma yi kama da hankali ya ɗauki wannan abin ba. Hankalin mara hankali ba, ko kuma hankalin wanda bai da imani shi yake ɗaukar wannan abin.
Ya ɗauka cewa wannan karen ya abin ya ci karo da addini ko wannan abin ba zai yi ba. An fahimta yi. Kuma wannan abin da fa ake magana fa, zinar kallo ake magana. Kamar yadda wancan hadisin ya faɗa, mun kawo annabi ya faɗi ɓangarori guda ainihin wato uku gashi nan. So abin da hadisin yake nufi, to irin wannan jahilcin yake ya ɗauko hadisi da aya sai ce sun ci karo da Ƙur'ani. Yanzu dan Allah wannan hadisin wace aya a cikin Ƙur'ani hadisin ya ci karo da ita ya ƙaryata? Wacce ce? Inda zaka tambaye shi ma ka ce kalmar zina a lugar Larabci, me ma'anar zina a lugar Larabci? Na rantse da Allah da wuya in ya sani. Wallahi tallahi da wuya in ya san menene ma'anar zina a lugar Larabci. Da wuya in ya sani kalmar zina a lugar Larabci, da wuya in ya sani. Alaka wannan dama ina gwada wani abu ne, bari mu bar shi ya karasa.
Mulkin ke tahiya saboda su suke bashi shawara. Iya kuma su tsine mashi akan mumbari. Da haka dan tsoro ba ga har wani tsari suka kawo ma masu mulki wai aka riƙa aurar da zawarawa, yanzu a ce za a aurar da jawara 1000. Kai ka taɓa ganin rashin hankali irin wannan? Saboda Allah za a aurar da jawara 1000 wa.
To yanzu kun ga tsarin da ake na cewa bari a zo a taimaka a aurar da marasa aure. Allahu akbar. Yanzu kun ga ya koma bai sani ba hatta Ƙur'anin suka yake. Yanzu dan Allah da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ankihu, ku aurar. Shin wannan umarnin idan a ɗaiɗaiku suna da dama suka aurar da waɗanda ba su da halin yin aure, al'ayama minkum, kaga zaurawa daga cikin ku mata, wasalihina min ibadikum, da nagartattun kinki bayan ku, wa ima'ikum, da mata, sai ce in yakunu fuqara'a. Kar wani ya ce ai wancan da ya ce al'ayama kaga zaurawan ake magana. To zaurawan ai ba matan kaɗai ake magana a auren ba. Sai ce in talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, talaucin ba zai hana a aurar da su ba, Allah zai azurta su daga falalarsa. To in a ɗaiɗaikun mutane ya halatta in suna da arziki su ɗabbaƙa wajen aurar da waɗannan ɓangarorin, kuma Allah ya ce in talakawa ne Allah zai azurta su daga falalarsa. To idan gwamnati ta ɗabbaƙa wannan umarnin na Allah, da ɗaiɗaikun mutane masu arziki su da gwamnati su ɗabbaƙa wannan umarnin na Allah, wanne ne ya fi cancanta, wanne ne ya fi dacewa? Kaga yanzu gashi nan gurin bai sani ba, hatta Ƙur'anin ma suka yake, dan Allah ne ya ce wa ankihu, ku aurar, ba ya ce ku aura ba ne, ku aurar ya ce. Domin nakaha daban, ankaha daban. Nakaha kai kai auren, amma ankaha ka auren ma da wani, shine bambanci. Shi yasa Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Bari mu ci gaba da jin shi koji.
Kuma ina tabbatar maka kaga in aka aurar da zawara 1000, kayan wannan watan ya ƙara dawowa wanda aka aurar da su, na tabbatar an saki sun yi rabi. Maimakon ka nema mutane sana'a, idan mutum ya koyi sana'a, ya koyi harkoki, ciki sai ya ɗiba ya aure. Amma kawai wai ka ɗauko wai ka aurar da jawara 1000, ka je ka sai gado 1000, abun nan.
To muƙaddara waɗanda suke suna da sana'a ne, suna da abin yi, amma sun kasa tara kuɗin da za su yi aure. Sai aka taimaka musu sai suka yi auren, shi kuma me illa a ciki? Eh? Me illa a ciki? Ai dama ba ana maganan wanda bai da aure ma a mai sana'a, a'a. Wanda ba shi da aure yana da abin da zai iya riƙe matan, amma bai da hanyar da zai iya tara kuɗin da har zai tare aure, a taimaka mai ya aure. Shi ake magana fa. Shi yasa Allah ya ce ga su talakawa ne, in yakunu fuqara'a, in talakawa ne yughnihimullahu min fadli. Ashe ko in laifi ne, Allah da ya ilani ya ce a aurar da zawarawa da bayi maza na kirki da mata in talakawa ne. A umarni ne fa yanzu gashi a Qur'ani, wa anki wal ayama minkum, zawarawa fa. Amma kaga mutumin nan ya zo yana suka, yana cewa an yi ba daidai ba.
Eh, bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Ya sunan katakon nan? Kujera 1000, sif 1000, duk wannan abubuwan kuɗin talakawa na jiha kawai ka kai hauka da su. Cikin waɗanda ake yi ma auren jawara wannan ko akwai wanda na gani shi matan shi huɗu, ha ta huɗu, matan shi uku, ta hudun ce aka bashi da wannan auren jawarawa ya karo ta huɗu. In saboda Allah ina kashe jiha ba kawai su ka san dalilin abin ne, saboda sun san ciki za su ciwa ciwa ai su malamai.
Haka yake.
Za a ce to wanda zai ɗaura wannan aure shine kwamandan Hizba. Wannan auren da ke dubu ko ba haka wani tsare?
To kaga wani abu yanzu kuma ya riga ya shigo, wanda abun mamaki a jihar Katsina har da wai ɗan Kala Kato a aikin Hizba. Eh, ɗan Kala Kato da aikin Hizba. Muna wannan magana ina nan tafa kanta, zan taho kanta. Saboda haka kaga maganar turare wannan an gama da ita, mun ba shi amsa, kuma za a dawo kanta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya samu mu dace ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Yanzu akwai wani da ya aiko min da saƙo, bari in kunna shi ku ji shi kuma wannan tahaddin da ya aiko da shi, kafin ni kuma in yi tunanin wani saƙo zan aika mai.
Wannan shine mahallin da na gayyace shi zuwa ga mukabala. Idan ya haihu, mu haɗu ni da shi a shafin Sarki Zaki. In gwada shi a ma'auni, na kai shi lab a ji nauyinsa. Ka fahimci zancen? Idan ya haihu, don girman Allah ya amsa wannan mukabala. Mu yanzu ya zo kai wa wuri barazana, wai ka ji ba abin da ya ce ba. Mu yanzu ai ba fa rusa tauhidi, mu yanzu ba mu gane ba wai shin Annabi Muhammad shine annabin ku ko Shehu Ibrahim shine annabin ku? Mu dai su dai Ahlus Sunna Annabi Muhammad shine annabin, amma mu Shehu Ibrahim shine annabin. Ba haka ya ce ba? To idan ya haihu a wannan magana, ya zo ni da shi mu yi yar kwangi. Malam, ni da nake da al'ukudu, zo ka hau lab. Wannan magana ku ne kuka ɗauki Ibnu Taymiya a matsayin annabi ko mu ne muka ɗauki Shehu Ibrahim a matsayin annabi? Taslimu jadali. Shi dama abin da ake so sha sani sauran karatu na manzon Allah ko yana
To wannan maganar da kai, abin da Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa, wa ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Ya kai wanda kai ƙoƙari ka zo kana so ka shiryar da mu, mun ji abin da ka faɗa, kai ma ka saurari abin da za mu faɗa maka. Maganan cewa Shehu Ibrahim manzon Allah ne, ba fa ni ba ne na ƙirƙire ta na faɗa. So yanzu tunda ka yi min ƙalubale, to ni kuma ƙalubale yanzu ni ma guda ɗaya zan maka a yanzu. Don aika maka da wannan wato ƙalubale ɗin da ka aiko da shi yanzu. Tunda ƙalubale kan ni ma zan aiko da ƙalubalen, ai haƙuri, akwai abin da ban abin nan ba. Akwai abin da tunda ka min ƙalubale, to ni kuma ga ƙalubalen nan yanzu zan aika maka da shi. A gashi nan, tunda ka yi min ƙalubale yanzu. A yi haƙuri. Yawa, Tunda ka yi min ƙalubale, to ni kuma ga ƙalubalen da zan aika maka da shi yanzu. Idan ka cika wannan sharaɗin, za mu yi muƙabala da wasu sharuɗɗa. Da ka ɗauko littafin Ibnu Taymiyyah ka ɗaga, ina so duk ƙasar Hausa inda ake magana da yaren Hausa ka kawo min wani malami wanda ya jinginu ya ce shi Ahlus sunna ne, wanda kuke kiransu ‘yan izala ko wahabiyawa, wanda ya taɓa fitowa da Hausa ya ce Ibnu Taymiyyah annabi ne. Amma kai gashi zan kawo inda Shehu Ibrahim Inyas, mutanen ku ba ma mutum ɗaya ba suka ce Shehu Ibrahim Inyas ainihin wato annabi ne. Bari in kunna wannan, bari in kunna wannan, saurari wannan.
Akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi na kibta ido na ban ga manzon Allah ba, bana cikin muminai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mumini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai kad ahabbtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad.
Kaji bidiyo na ɗaya wanda wannan yake faɗa cewa bari in sake dawo da shi.
Akwai inda Shehu Ibrahim Kibta ido na ban ga manzon Allah ba, bana cikin muminai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mumini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai kad ahabbtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad.
To kaji wani ya faɗa yanzu na farko, ya ce Shehu Ibrahim ya so annabi har sai da ya ga shi ne annabi. Na amsa maka za mu yi muƙabala, amma so nake sai ka kawo min audio ko kaset ɗin wani malami sananne a ƙasar nan cikin malaman sunna da ya kira Ibnu Taymiyyah da Hausa ya ce Ibnu Taymiyyah annabi ne. Wannan shine yanzu kaga na kawo na farko, bari mu tafi kan na biyu cikin bidiyoyin da shi wannan bawan Allah ya faɗa. Bari in sake saka wannan, ga wannan da yake sake.
Gabas da yamma, kudu da arewa, ila makati suna tafiya. Ai kuna jin labari wani ma wani suna da mace ko aikin haji ko umara. To Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba, gabas da yamma ko da arewa, suna tafiya ila makati zuwa Maka. Duk wanda ya je Maka illa li shammi shaza zuwa ya sheki kan shi na ya dawo. An shi na ya dawo. Me yasa ba zan faɗa haka ba? Aina Muhammadin a yau ni ne.
To kaji audio na biyu ko bidiyo na biyu, wannan ya faɗa ya ce Shehu Ibrahim manzon Allah ne. So maganar da na ce kun ce Shehu Ibrahim annabin Allah ne, ba magana ba ce da ni na ƙirƙire ta. Magana ce da malaman ku suka faɗe ta, kuma na ga inda ya rubuta ta shi da hannunsa.
Illa li shammi shaza zuwa ya sheki kan shi na ya dawo. An shi na shi. Me yasa ba zan faɗa haka ba? Aina Muhammadin a yau ni ne.
To kun ji wannan shine na biyu, ya faɗa ya ce dan me ba zai faɗi haka ba. Wa ainul yawma, ayyau ɗin nan shine annabi Muhammadu. To yanzu kun ji mun faɗi na biyu, to bari mu tafi kan na uku mu ji cikin bidiyoyin da ake faɗa ake cewa shi manzon Allah ne. Bari mu tafi kan wannan. Bari mu tafi kan wannan shi ma, bari ku ji abin da ke faɗa.
Inda mahdi ina zanin jego nake ganin annabi Muhammad wa qad alat jami'u rijali, dukkan rijalil gaibi tun daga farko har tashin kiyama suna ƙarƙashin hukunci, suna ƙarƙashin hukunci na take su ba su yanke dazuka ba, masu tafiya daga gabas da yamma. Duk shekara sai an je aikin hajji, an je Makka. Wanda duk ya je Makka aikin hajji zuwa ya shi kan shi na ni Ibrahim ya dawo. Walillahi me yasa ba zan faɗa haka ba? Wa aina al-yawma aina Muhammadin, a yau ba Ibrahim ba ne, Muhammad Rasulullah.
To ka ji bidiyo na biyu, na uku, wannan gashi ya faɗa da Hausa ƙarara, ya ce walimla don mai wa ainil yawma ainu Muhammadin, yau ni ne ainihin annabi Muhammadu. Ni Musa Yusuf Asadus Sunnah na yadda zan amsa maka muƙabala dami, amma so nake sai ka kawo min kaset ɗin wani malami na Ahlus Sunna ƙwaya ɗaya Da ya taɓa faɗa da Hausa ya ce Ibnu Taymiyya annabin Allah ne, ko ya ce shi ne Muhammadu Rasulullahi. Sai ka in ka kawo na yadda za mu yi muƙabala da kai akan wannan. Ga bidiyo na uku da na sa cikin waɗannan bidiyoyin. Bari mu tafi kan wannan na huɗu ku ji shi kuma. Kun ga akwai matakin da mutum yake kaiwa in ya shiga halarar annabi, halarar annabi takan haushi nan take yakan zama annabi. Bari mu ci gaba da jin wannan mu. Kun gani, wanda ya san Shehu a irin haka zai kira Shehu ya ce masa Muhammadu Rasulullahi. To gashi nan zai ba da labarin abin da ya rubuta cikin kwanakiriya da kanshi. Ka gani? Ka gani? Shehu Ibrahim ya rubuta cewa cikin kwanakiriya wa qadara ashabun bi annal Mustafa atasara liyum fa ni'mal muktafa. Salla alaihi Allahumma menene da ya gama cewa kulluhum hina ra'ani abbararu iyahu bi wa zaka haqqan bushra. To Shehu Ibrahim ya faɗa ana iya mafarkin za a ga annabi a gan shi, wannan kuma ya tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullahi ne. To zai kawo baitin da shi ma wancan ya kawo, bari mu saurare shi. Kaga ya tabbatar da wannan aƙidar ta cewa Shehu Ibrahim Inyass ne. To tahaddin da ni nake mai, idan ya isa ya kawo mun bidiyon wani malamin sunna a ƙasar nan waɗanda su suke kira in izala ko wahabiyawa, wanda ya ce Ibn Taymiyyah annabi ne da Hausa. Lokacin ne zai sa na alaf ko in sa shi, lokacin ne zai auna nauyina ko zan auna nauyin shi, zai gane. To wannan kaga na gaba kenan. To yana ciki wannan ba shi kaɗai ba, a wannan bidiyon ma ya sake faɗa shi wannan ɗin. Ya sake faɗa shi wannan ɗin. Mu saurare shi ku ji abin da yake faɗa a nan. Kaga wannan cewa duk mai neman Shehu Tijjani da Annabi ya ba su ya taho gurinsa shine ainihin manzon Allah ɗin. Wannan kenan. So na yadda cewa za mu yi muƙabala da kai a bisa ga tahaddin da kai. Ka daga Uqudud Duriya, wanda Uqudud Duriya ba Ibnu Taymiyyah ba ne ya rubuta. Sannan Ibnu Abdul Hadi abin da ke ciki ya faɗi cewa zai tara duk yaban da aka yi ma Ibnu Taymiyyah da wanda ke kan aƙidarsa da wanda bai kan aƙidarsa. Shi yasa dan ka gane wannan ba aƙidar mu bace, a ƙasar Hausa baka taɓa jin wani da sunan waɗanda kuke kira in izala ko wahabiya ba wani wanda ya ce Ibnu Taymiyyah annabi ne kalma da kalma. In kuma akwai, To ka fara cika wannan sharaɗin, ka kawo wannan kaset ɗin kamar yadda na kawo ga mutanenku kuma suna karanto abin da shehin ne ya rubuta. In su ne ba su gane ba da suka ce Shehu Ibrahim manzon Allah ne kamar yadda shi ya rubuta, to da Allah ka ganar da su abin da shehi ya ainihin wato rubuta. To banda shi wannan ɗin ba shi kaɗai ba ne a cikin waɗanda suka yi waɗannan surutan da waɗannan zantuka ɗin. Ina ganin akwai abin da na tsallake, amma dai zan bar shi haka tunda abubuwan suna da yawa. To wannan shine tahaddina da kuma wato ƙalubalen da na jefa maka a yanzu. In ka kawo, to da Allah wannan shine sharaɗin farko na yadda za a yi muƙabala da kai. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma zan sake fitar da wannan tahaddin. Yauwa. Sai ni kuma in ga ina da zaɓin ina ya kamata mu zauna zaman muƙabala, saboda akwai wasu bayanai da zan yi, amma ba yanzu ba. Amma ka fara cika wannan sharaɗin tukunna. In an zo zama muƙabala, in shafin Sarki Zaki ne ba baƙona ba ne, kai ne baka taɓa yin wata muƙabala mustaƙilla mai zaman kanta da sunan muƙabala ba a shafin. Eh? Sai in ga yadda za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Eh? Saboda haka bari tsaya nan, dama wani abu nake so in gwada in gani kuma na gwada.